Ba a taɓa gwamnatin da ake bi da bi ta ƙulli ba irin gwamnatin Muhammad Bello Matawallen Maradun. To mi zai sa yanzu a ce Matawalle ya dawo jihar Zamfara? To ya cancami jihar Zamfara.
In ka ce bita da ƙulli, wani zai ce shin talaka ke bi ne da bita da ƙulli, ko kuma gwamnati mai ci yanzu ke mai bita da ƙulli, ko kuma tsakanin shi 'yan siyasa ke mai bita da ƙulli?
Jihar Zamfara duk wanda ya tashi ga gwamna, amma bai dibon abun da gwamna ka gana musu, alkanin da aka gana musu, sai dai Matawalle minista nan, minista dai. To shin ministan nan, shin mi affa ira kana dan jihar Zamfara ka zo ka ce kai soki ga kujera? To in an ɗauke ta an bar ta jihar Zamfara, ina za a kai ta? Appointment, Matawalle ya yi appointment na ɗan talakawa kusan 8,000 da wani abu, kuma duk ɗiyan talakawa. Ni yanzu nan ne lokacin Matawalle akwai mutum 130 wanda ka ci ƙarƙashi na, duk watan Allah suna da ₦10,000.
To wani zai ce wannan ai ba taimako ba ne mai ɗorewa, domin yanzu ga ya sauka kan karagar mulki, amma kuma ga kunan kun koma goro ko abin sayi ne.
A'a, yan jarida, ni ba kallo na haka ce na koma goro ko abin sayi. Alhamdulillahi, ina cikin sutura ta gwalgwado, kuma ina samun kulawa gwalgwado. Yau ta kai ta kawo, in ka zo hito kai yi magana akan matsalar tsaro, ana iya cin ma har gida, ko a ce attack ɗinka, ko jami'an tsaro su kama ka, ko amma kai barazana da rayuwarka.
To ba ka ganin cewa
Tunda duk mun ga haka nan, sanadiyar da ya ta Sakkwato, mutum nawa ɗan ta'adda an ka ci galaba ta yi? Ga su irin su Halilu su bugun nan ne, duk an ci galaba su. Amma yanzu masu comment tun daga 'yan Sakkwaton su wannan asa da suke suwa, baka taɓa jin sun hito sun yi magana akan nasarar da an ka samu dangance da waɗannan 'yan washin dajin ba. Amma in yau Matawalle yi abu guda, sai ka ji sun hito mutum ya haɗari an yuca. In ka taɓa mai gidanmu, za mu taɓa mai gidanka. In ka hito ka yaƙi mai gidanmu, za mu hito mu yaƙi mai gidanka. In ka gai kalma ta ƙwarai ga mai gidanmu, in mai gidan ku ya yi abun ƙwarai, abun a yaba, mu ma za mu yaba shi. In ka ce ka yi ma mai gidanmu sheri, za mu mai gidanka sheri. In ka ce ka hito ka ci zarafin mai gidanmu, mu hito mu ci zarafin mai gidanka. Yau duk duniya babu, wallahi ni ban taɓa jin kunya cewa a kama ni ko a min wani abu akan siyasa ba, don na ɗauka ba wai abun wani ne na taɓa ba, ba wani mugun abu ne ni yi ba. Siyasa, ni na ga jarabawa ga siyasa kala-kala, wanda duk matashin da a jihar Zamfara ina kalubalanta, babu wanda ya shiga jarabtar da ni shiga ta siyasa. Kuma to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. To sunana dai Nasiru Abubakar, wanda an kai sani da A Ciki.
A Ciki, wannan ita ce, ko in ce Nasiru Abubakar, wannan ita ce a Nasiru Abubakar, wannan ita ce a zuwanka na farko a wannan gidan TV namu a na Mai Biredi TV. Adamu da mai kallo za mu so mu san a me ke tafe da kai a wannan gidan TV namu.
To ɗan jarida, abunda ke tare da ni gidan wannan TV naku kira ne da jan hankali kuma da gargaɗi ga al'ummar jihar Zamfara na masu wani ƙorafi akan mai girma ministan tsaro Muhammad Bello Muhammad Matawallen Maradun, masu ƙorafi akan cewa wai ya tahi ya ba al'ummar jihar Zamfara hakanan ba wani kulawa ko in kula da ya kai da su. To ina son in san kawai ta wani dalili na ko in kula da abbe yi da suwa.
A wani zai ce a matsayin na tsohon gwamna wanda yake da mabiya da dama a jam'iyyarsa ta APC, ya kamata a ce ya rinka shigowa jihar Zamfara yana ganin masoya ne, ana gaisawa, sannan kuma yana yi masu abin da ya dace haka, yana dan a kila taimakon su haka.
To alhamdulillahi, dan jarida ka kami wannan tambayar. To ina son Ka gane cewa tun lokacin Jebi da an kai gwamnati har zuwa lokacin Yariman Bakura, har zuwa lokacin Mamuda Aliyu Shinkahi, har zuwa lokacin Dr. Shad Abdulaziz Yari Abubakar, har zuwa shi gwamnatin mai girma ministan tsaro, har zuwa wannan gwamnati, ba a taɓa gwamnatin da ake bi da bi ta kulli ba irin gwamnatin Muhammad Bello Matawallen Maradun. To mi zai sa yanzu a ce Matawalle ya dawo jihar Zamfara? To ya cancami jihar Zamfara.
In ka ce bita da kulli, wani zai ce shin talaka ke bi ne da bita da kulli, ko kuma gwamnati mai ci yanzu ke mai bita da kulli, ko kuma tsakanin shi 'yan siyasa ke mai bita da kulli?
To shi Matawallen Maradun, yawanci ma manyan ne ke mai wannan bita da kullin, suna dibon kawat inda ya kai bai dace ya kai ba ya kai. To kuma sani shi arziki nuhin Allah ne. Da yawa uba ka haihuwa ɗa, ɗa ya tashi ya hishi arziki. To balle kujerun siyasa, ina tunanin cewa duk wanda ya gwamnati jihar Zamfara, babu wanda ya gadi gwamnatin nan da gidansu. To nan za su san cewa shi mulki ɗaukaka ce, kuma Allah ya riga ya ɗaukaka Matawalle. Matawalle ya yi gwamna ana dibon cewa bai iya ba, haka 'yan Zamfara ka dibo. Da yake shi Allah ga furin rahimun ne, sai Allah da ya tashi ya jarabe shi, ya jaye shi, sai ya mai sakayya da kujerar ta ta gwamna li'ima. Yau in ka diba sadda an kama Matawalle ministan tsaro, sun ta jehe-jehe akan kujerar, suna cewa ƙaramin ministan tsaro ne, ministan tsaro mai gajeren wando memi. Da sun haka Allah ya li'imta kujerar, ya ɗaukaka ta, kuma sai sun ka dawo suna bita da kulli ga kujerar. Ina gani lokacin da an kai zanga-zanga, wasu har zuwa suka yi suna mine Matawalle ministan tsaro ba su yi, Matawalle ne menene menene. Amma da yake shi Allah da zuciya ya ka aiki, Allah ya san zuciyar Matawalle, ba yana yi don kai ne ba ne, yana yi don talakawa jihar Zamfara da ma Najeriya baki ɗaya. To sun ta jehe-jehe ga kujera, sun ta soki burudu, suna ɗauko haya ƙasashe, ana zanga-zanga, ana mi, amma duk Allah ya yi banza da su, yadda ya ce Matawallen nan Matawallen ne shine ministan tsaro. To ba su hankuri da wagga ni'imar da Allah ya riga ya mashi, ya jaye. Yau ba shi a gwamna jihar Zamfara ba ko? To su tsaya ga gwamnatin da sun ka zaɓa ta ɗauki ita da haƙƙin kula da suwa, ba Matawalle ba. Amma yau ina dibon jihar Zamfara, duk wanda ya tashi ga gwamna, amma bai dibon abun da gwamna ka gana musu, alkanin da ya gana musu, sai dai Matawalle minista nan, minista dai. To shin ministan nan, shin mi affa ira kana ɗan jihar Zamfara ka zo ka ce kai soki ga kujera? To in an ɗauke ta an bata jihar Zamfara, ina za a kai ta? Ko kai ka san hannun da za ta faɗawa ne? Amma duk yare naku yake naku ne. Kuma mu duk wanda zai cewa wai Matawalle ya yi ko in kula kaza kaza, a'a, wannan dan adawa ne. Mu alhamdulillahi mun ji ba mu da gwamnati, amma mu adda li'ima, mu adda sutura, mu adda ababen hawa, mu aka kula da mu. To li'imar da ba samu wace irin wadda mu mun ka samu, to ita ce suka hasara suna kyashi a kanta. To ina son in tabbatar muku cewa shi Matawalle mutum ne wanda shi abu wanda ya samu gaba shi ya samu gaba. In kana bibiya za ka ga akwai hirar da wani ɗan jarida ya da Matawalle, ya ce shi duk ma wanda ya hito ya ɓace shi, wani masoyi ne ya hito ya ce ya kariya, shi bai yahi mai abin da ya ba. Amma mu ba za mu yadda mu zura ido irin shugabanninmu haka ana ci musu mutunci ba, tunda mu mun san ba a yi mu komi ba. Ka bar gani na kawar da manyan kaya haka, a in ta kama zan cire su gehe akan masu gidaje na, amma ba ni son ta kama ɗin sun dan sun aza mu ga turba ta ƙwarai ta alheri. Ba su son wai yau a ce ga mu nan 'yan bangar siyasa ne ko 'yan turin wai. Kadiba yanzu appointment Matawalle ya yi appointment na ɗan talakawa kusan 8,000 da wani abu, kuma duk ɗiyan talakawa. Ni yanzu nan ne lokacin Matawalle akwai mutum 130 wanda ka ci ƙarƙashi na, duk watan Allah suna da ₦10,000.
To wani zai ce wannan ai ba taimako ba ne mai ɗorewa, domin yanzu ga ya sauka kan karagar mulki, amma kuma ga kunan kun koma goro ko abin sayi ne.
A'a, yan jarida, ni ba kallo na haka ce na koma goro ko abin sayi. Alhamdulillahi, ina cikin sutura ta gwalgwado, kuma ina samun kulawa gwalgwado, kulawa duk da ɗan adam ka samu ta rayuwa ina samu. Ba abun da mun ka rasa: kuɗi, abinci, sutura, kulawa, mu kira waya a ɗauka a ji ƙorafinmu, in zanen suna ya tashi mu kira a ba mu dabbobin zanen suna, in hidimar aure ta tashi, lehe, sadaki ko menene, babu abun da ba mu samun kulawa. To irin wa kulawa ce su da ba su samu, ita ce suka yi ta hassada da tsegumi a kanta.
Kenan na fahimce ka da duk sukan Matawallen ma da ake yi ba ainihin a jam'iyyar APC ake sukarsa ba.
Ba ainihin jam'iyyar APC ba, haya ne aka ɗaukowa. Tunda yau ba ka hitowa ka ce ga ɗan jam'iyyar APC guda sananne wanda ya hito ya ce shi gwamnatin Matawalle ba a taimake shi ba, ko an haɗe zaɓe an bar shi wai an yi ko in kula da shi, ban san shi ba. Muna da yawa mu irin mu matasa, kuma na san da yawa har yanzu akwai appointment ɗin da muka samu, kuma duk watan Allah ƙarshen wata ana ba mu abinci, ana ba mu kuɗaɗe. To wani irin kulawa aka so? Ina dai son mutane su san cewa shi Matawalle ba shi ne gwamnan su ba yanzu. Su ba da ƙarfi ga gwamnatin su da suka sha arkani da sun ka ce sun zaɓa. To su ba da ƙarfi gare ta, ita adda haƙƙin kare musu dukiyoyinsu, rayukansu, ita adda haƙƙin ba su abinci, haƙƙin ba su ruwan sha. Duk wannan haƙƙin gwamnatin da sun ka zaɓa ce yanzu, ba haƙƙin Matawalle ba ne.
A ganin cewa akwai sha'ani na tsaro, wanda jihar Zamfara kusa ita ce cibiyar matsalar tsaro a arewacin Najeriya, ko in ce a ma Najeriya baki ɗaya, shine ƙaramin ministan tsaro. A baka ganin sukar da aka mai daidai ne na cewa a yaƙi ya dawo jihar Zamfara ya ci gaba da kula da sha'anin tsaron jihar Zamfara?
To ɗan jarida, kawai maganar da ka yi, ai ina ganin Abdulaziz Yari har ya sauka saman kujera ce ta gwamna, bai shigo jihar Zamfara ba don gudun matsala, har sai da Allah ya gwada musu sun yi sulhu da tsakanin ne da a Matawallen Maradun ya shigo jihar Zamfara. To ko yanzu in yanzu Matawalle tako ƙafa ta ya shigo cikin jihar Zamfara, sai an samu wani sheri da makirci an mashi. Ni ire-irenmu, duk masoyan Matawalle, mu ba mu ba Matawalle goyon bayan cewa ya shigo jihar Zamfara. Ya shigo amma Maradun nan mahaifa ta, ya ga yan uwa ne, ya ga iyali ne, ya ga uwaye ne, ya gaisa da mutanen arziki. Munan cikin garin Gusau, mu da an masoya ne, muna da wakilai waɗanda duk abun arziki ya tashi yana aiko muna kuma yana kawowa gare mu sosai. Muna samun kulawa sosai sosai, amma mu ba mu ba da goyon bayan cewa ya shigo cikin garin Gusau. To ya tsimi garin Gusau.
A daga ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'ummar jihar Zamfara, musamman masoya jam'iyyar APC da ko matasa waɗanda a lokaci ne kamar da ka faɗa cewa ya taimake su?
To ni kira na ga al'ummar jihar Zamfara ga baki ɗaya, sun san dai lokacin Abdulaziz akwai matsala ta bandit, ko da Matawalle zo ya cin mata, kuma ya yi iya ƙoƙari ne. Kuma Matawalle, ko da ka ji duk ana soke-soke a kai ne, Matawalle bai sa sulhu da bandit ba sai da ya kira malaman jihar Zamfara baki ɗayansu, sun ka zauna an kai shawara, an ka ce mi an mahita wanda za a barin zubar da jinin al'umma. An ka ce mahita a rungumi sulhun nan. Ka ga abu ne wanda ba shi ɗaya aiwatar ba. An kai sulhun nan, kuma ko da an kai sulhun nan sai da an ka samu kusan shekara guda Ba a zubar da jinin wani a nan jihar Zamfara ba, ba a ɗauki wani ba. To lokacin da Dauda ya yi kamfen, ya yi kamfen da matsalar tsaro. Ban mancewa ya yi wata magana na cewa in shi a gwamna jihar Zamfara, cikin sati 2 yana iya kau da matsalar tsaro. To kasan shi Allah gafuru rahimu ne, duk da kaka ganin ka iya, to Allah zai nuna ma in dai ka nuna cewa ka iya, nuna ma baka iya ba. To ba a son ikirari da alfahari da bugun gaba. To ikirarin da an kai ne da alfahari da bugun gaba na cewa sati 2 ana iya kawo da matsalar tsaro. To yau ga Dauda yana cikin shekara ta biyu ga mulki ne, matsalar da ba a samu can baya ba yanzu an same ta lunkin ba lunkin. In gari ana shiga a ɗauki mutum biyar, yanzu in an shiga ana iya kashe mutum 20, a ɗau mutum 30. Sannan ne matsalar tsaron shin raganta ta yi ko sama ta yi? Kaga kenan an san cewa matsalar tsaron jihar Zamfara sai dai duk mai son ya kawo ma jihar Zamfara ci gaba a ci gaba da addu'a. Addu'a ita ce ka maganin komi, amma babu wanda zai ce yau dan jihar Zamfara yana jin daɗin abin da kawawa jihar Zamfara in dai ba mutum bane maƙiyi Allah. To ku mai da hankali ga wanda ya ce yana iya magance muku matsalar tsaro sati 2. Yau ta kai ta kawo, in ka zo hito kai yi magana akan matsalar tsaro, ana iya cin ma har gida, ko a ce attack ɗinka, ko jami'an tsaro su kama ka, ko amma kai barazana da rayuwarka.
To ba
Tunda duk mun ga haka nan.
Ba ka ganin cewa suna yin haka ne domin matsalar tsaro matsala ce wadda ya kamata a ce ba kowa zai rinka magana akan ta ba?
To kuma amma ai ina sa ran tunda sun san da haka nan, sadda Matawalle daga Sokoto sun ta maganganu cewa bai magana cewa me ya kawo shi jihar Sokoto, ya ce abu ne wanda ba wai matsalar tsaro ba wani za a bayyana ba, kuma da ba a bayyana ba an ka an kai aiki, kuma kaga kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Matawalle sanadiyyar da ya ta Sokoto, mutum nawa ɗan ta'adda an ka ci galaba ta yi? Ga su irin su Halilu Sububun nan ne, duk an ci galaba su. Amma yanzu masu comment tun daga 'yan Sokoton su wannan asa da suke suwa, baka taɓa jin sun hito sun yi magana akan nasarar da an ka samu dangance da waɗannan 'yan washin dajin ba. Amma in yau Matawalle yi abu guda, sai ka ji sun hito mutum ya haɗari an yuca. Kuma duk shugaba shi yana buƙatar abu in za ka yi ne, to kana buƙatar addu'a ta talakawa da ta mutanen gari, balle abu wanga na alheri ana son a cire siyasa gare shi. Abun da an ka sama gaba, Allah ka ba mu nasara gare shi. Nasarar mu ita ce nasarar shugabanninmu, addu'ar mu kuma ita za ta ƙara musu gwiwa, ƙwarin gwiwa na cewa Allah ya aza su ga nasara. Jami'an tsaronmu da ka yi, Allah ka aza su ga nasara. Kuma duk waɗanda irin infomomi komi, Allah ka bayyanar da su. Amma mu dai Matawalle bakin gwalgwadon ƙoƙari tun da aka minista, ba a taɓa ministan da ka iya tako ƙawa ya ta tare da shi ya yi tsaye a yaƙi banda zuwa in ba Matawalle ba. Ai ministoci na tsaron, a gaya min wani ministan tsaro ne ya taɓa irin abin da Matawalle yi? Wallahi ban san shi ba. Kuma misali matakin nasara ne sun haga mun cimma, tunda matakin nasarar da muka cimma yau ba mu da gwamnati ba, amma yau ko ɗan turon na APC baka taɓa jin ya ce ya yi wanka ya ba APC ya koma gwamnati ba ta jihar Zamfara. Amma yau Allah ya nuna musu ishara, Gumi ɗan majalisa da duk yara nai sun yi wanka suna cikin gwamnati sun dawo ta hiyar APC. To ai kowanne ga ishara ce Allah ya nuna musu. Don haka mu muna tare da masu gidajenmu 100%, ko muna musu hata alheri, kuma suna kyautata muna, suna kula da mu. Kuma Yadda suka kula da mu, Allah ya kula da su. Kuma Allah Ubangiji ka kawo muna zaman lahiya jihar Zamfara, kuma Allah ka taimaki shugabanninmu. Kuma waɗanda ka ɗauka nauyi na cewa, don mun san nauyi ne aka ɗauka na a hito a yi zanga-zanga, ko a hito a ce ministan tsaro bai iya ba, ko ministan tsaro tare ke da bandit, nauyi ne aka ɗauka nasu ana izo su. Tunda duk waɗanda ka yi, in dai ka kula, in ba ɗan PDP ba ne, to baka taɓa ganin wani talaka guda ko wani ɗan kasuwa ko wani malami na Allah ya hito ya ce wai Matawalle bai iya ba. Don Matawalle ya yi abubuwan da ko maƙi ne sai ya yabe shi, ko maƙi ne wallahi sai ya yabe shi, in dai ga harkar tsaro ne. Ya shiga daji da kai ne, ya ƙara ma sojoji ƙwarin gwiwa, a sai musu ababen hawa, a kai musu abinci, a ci gaba da addu'o'i. Kuma duk tare da Matawalle, duk inda sun ka sakawa tare da Matawalle aka sakawa. To shin wani irin abu ne aka san Matawalle yayi? Ni dai ina kira da jan hankali waɗanda aka turo wa su yi, Allah ka sa ku gane cewa waɗanda ka turo ku ba masoyanku ba ne. Waɗanda ka turo ku yau ba su iya ɗaukar abu su ba ku sai sun tura ku ga kun ta kuma wani ƙage da shiri. Amma babu mai iya ɗaukar abu ya ce ya baka abinci ko ya ba kuɗi ba tare da ka tai kama wani shiri ba. To shin kama mutum shiri, kai ka san gobe ya za ka kasancewa? Shi shiri kare ne, kuma mai shi ya kabi. Duyar ka gina mutum rami shiri, to gina shi a hankali, gina shi daidai. In ka gina shi ya wuce wuri, kila kai za ka zo ka zo mu ciki. Kuma kira na na kusan ƙarshe shine, mu dai an ce ba mu da gwamnati, kuma mun ji ba mu da gwamnati, mun ɗau jarabtar da Allah ya muna na rashin gwamnati wani ɗan lokaci. To amma ba ka taɓa jin wani ɗan APC ya kwanɗare ya ce zai koma PDP ba. Amma mu muna jin jite-jite na cewa akwai masu son dawowa APC. To kawai maganar da Marafa ya taɓa yi ta cewa APC jihar Zamfara lahira ce, muna jira. To APC jihar Zamfara tana nan har gobenta lahira ce. Kuma kowa dawo APC ya sani jagororin jam'iyyar APC mutum biyu ne: Bello Muhammad Matawallen Maradun, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara. Su ne jagororin APC. In babu su ba APC, kuma in ba ka iya su ba APC hake ba. Kowa kake, kowa babbar rigarka, kowa akai jihar Zamfara. To yan nan mutane su adda jam'iyyar APC. Kuma kirana na ƙarshe, waɗanda aka turowa, kun sani, mun sani, kar ta san kar tsakaninmu da kowa. Kun san mu, mun san ku. An ce mai tsoron biya ka tsoron bashi. Mu in baka ji kunyar taɓa mai gidanmu ba, kai ka san mun hika rashin kunyar cewa ma mu taɓa mai gidanka. In ka taɓa mai gidanmu, za mu taɓa mai gidanka. In ka hito ka yaƙi mai gidanmu, za mu hito mu yaƙi mai gidanka. In ka ga kalma ta ƙwarai ga mai gidanmu, in mai gidanku ya yi abun ƙwarai, abun a yaba, mu ma za mu yaba shi. In ka ce ka yi ma mai gidanmu sheri, za mu mai gidanka sheri. In ka ce ka hito ka ci zarafin mai gidanmu, mu hito mu ci zarafin mai gidanka. Yau duk duniya babu, wallahi ni ban taɓa jin kunyar cewa a kama ni ko a min wani abu akan siyasa ba. Don na ɗauka ba wai abun wani ne na taɓa ba, ba wani mugun abu ne ni yi ba. Siyasa, ni na ga jarabawa ga siyasa kala-kala, wanda duk matashin da a jihar Zamfara ina kalubalanta, babu wanda ya shiga jarabtar da ni shiga ta siyasa. Kuma ina kalubalanta cewa babu wanda ya samu abun alherin da ni samu. To don haka in kunne ya ji, jiki ya tsira. Waɗanda ka son su yi, kun sani, mun sani, kun san mu, mun san ku, kun san gidajenmu, mun san gidajenku.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV.
Ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.